Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kowa ya wuni lafiya. Barkanmu da wannan lokaci, sannan kuma ina godiya da addu'o'in da ina ganin addu'o'inku, na gode, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya biya muku bukatunku, Allah ya ƙara muku lafiya, Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗayan mu. A yau ina son za mu tattauna akan abubuwa masu muhimmanci wanda yake cikin rayuwar da sannan kuma yadda mutane suke ɗaukan abubuwa. Abu kaman ya lura idan kamar misali mutum ya haɗu da hatsari ko kuma ba shi da lafiya ya samu lalura, to shi kenan a cikin ‘yan uwanka ma akwai wanda za su dinga tunanin cewa ai wani abu ne da kake yi ya sa Allah ya ɗora maka wannan ciwo, wanda ba sa tunanin cewa komai fa Allah ne yake ɗora bawa. Sannan kuma Allah ba zai ce ai zai kama ka da laifi, babu wanda baya laifi. To yanzu misali kenan shi kenan, to kai an ce kai tunda ka samu hatsari ko kuma ka kwanta rashin lafiya, ai laifin da kake wa Allah ne ya sa ya kama ka. To su kuma idan su kuma suka kwanta rashin lafiya, su kuma ba abin da su kuma ba Allah ne ya kama su ba kenan. Su duk abin da suke su daidai suke yi kenan. Su ba sa yin laifi, ba sa yin kuskure. Abin da suke so abin da ake so a gaya mana kenan. To ya kamata a ce mutane su ringa lura. Kada ka zama mai hukunci akan rayuwar wani, ka ji iya naka rayuwar. Kowa tasa ta fishe shi. Wasu mutane idan suka ga wani yana cikin ciwo ko jarabawa sai su ce ai Allah ne ya kama shi. Akwai mutane masu, ina ganin duk wanda zai wannan tunanin ya ce Allah ne ya kama shi, shi yasa yake fama da lalura ko yake fama da wani abu da yake damun shi. To na tabbatar wannan mutumin bai san me yake yi ba. Duk komai girmansa to ba mai hankali ba ne ba. Dan mai hankali da ya san ya kamata ba zai ma yi tunanin wannan abun ba. Fatan ka tare da mutum ka ga mutum ba shi da lafiya shine Allah ya baka lafiya. Sannan wasu mutane idan suka ga amma wasu mutane ba sa ganin cewa jarabawa ne, ba wai laifi ba ne ba, kuma gwaji ne Allah yake ba wa bayansa. Allah ya gwada bayansa domin ya ƙara musu lada, ya tsarkake su ko ya ɗaukaka su, ya ɗaukaka darajarsu. Allah babu abin da bai iya ba, babu abin da ba zai ba, kuma Allah idan yana son yi abu zai aikata shi ne. Kada mu zama masu hukunta wanda ke cikin ciwo ko ƙunci, domin gobe ba mu san wane ne zai shiga irin wannan halin ba. Amma na ga alamun cewa mutane ba sa wannan tunanin fa. Kai idan kana yin rashin lafiya to Allah ne ya kama ka. Su kuma idan suna rashin lafiya to su Allah bai kama su ba. Su ba su da lafiya ne kenan. Domin haka wannan kalma ba ta da daɗi, ba ta da daɗi ko kaɗan. A matsayinka na ɗan musulmi ka yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Sannan kuma ka yarda cewa Allah shi yake warkarwa a lokacin da ya ga dama, kuma shi idan lalura ta kama ka ya kamata ka yi addu'a, Allah ka yaye ma. Idan ka ga ba za ka iya yi mashi addu'a ba saboda ka wani tunani naka na daban, ka bar abin a cikin zuciyarka. Ba ana cewa idan ba za ka faɗi alkhairi ba ka yi shiru. A'a, ba wai kawai mutum ya samu rashin lafiya ko ya samu wani hatsari a shi kenan ƙarshe kawai sai ka ji ana cewa wai Allah ne ya kama ta, wannan ya ishe ki ishara. Don haka abin da nake so na ƙara fahimtar da mutane a nan shine babu mai ciwo da zai sami, babu wani ciwo da zai samu bawa face in ba Allah ne ya ɗora masa ba. Allah shi yake ɗora mutum cuta kowace iri ce. Allah dai ya yi mana, waɗanda ba su da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Kuma yau da gobe sai Allah. Allah zai iya jarrabe ka da lalura, ka yi ta fama, ka yi ta fama, ka yi ta fama sai sanda Allah ya yanke maka. Sannan kuma dan mutum ya yi hatsari ko kuma ya wani abu, ba wai saboda a'a saboda yana saɓo ne ko yana wannan shi yasa tsautsayi ya kama shi ba. Ko me za ka yi, ko me za ka sa a ranka, ka sa cewa Allah shi ne yake komai kuma shi ne yake ba da lafiya. Ka dogara ga Allah, domin Allah shi ne mai komai, shi yake da komai. Abin da nake so mutane su gane kenan. A'a, ba wai kawai mutum ya dinga wani tunani daban akan wani tunani nashi wanda ma bai kamata ya dinga yin shi ba.
Don haka ina matuƙar farin ciki da Allah ya bani iko domin in faɗi wannan magana. Ta daɗe ina son magana akan wannan abun. Ban samu dama ba sai yau Allah ya bani dama domin in fito na gyara mutane tunaninsu. Saboda tunanin mutane sai ka ga mutum babba ne gashi nan da shekaru, amma kuma sai ya zauna yana wasu irin shirme wanda bai kamata ba. Allah dai ya ƙara mana lafiya. 'Yan uwan musulmi wanda ba su lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Wayanda suke gidan asibiti kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Mu kuma da muke gida, Allah ka ƙara mana lafiya, ka yaye mana dukkan wani matsaloli da ya dame mu na rayuwa na yau da gobe. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka shirya mana, Allah ka sa ƙasarmu a zauna lafiya, sannan kuma Allah ka ba mu zaman lafiya da mu da iyalanmu da 'yan uwanmu gabaki ɗaya. Don haka ina matuƙar farin ciki da Allah ya bani dama ne wannan magana a wannan lokaci. Don haka duk inda na yi kuskure ina neman da Allah a yafe min, sannan kuma a gyara min inda na yi kuskure. Sannan kuma abu na gaba shine ina so in ƙara fahimtar da mutane akan don Allah a dinga sa mu a cikin addu'a, a dinga yin addu'a, sannan kuma a dinga zuwa asibitoci ana duba marasa lafiya. Saboda rayuwar nan sai ka je asibiti za ka ga abubuwa da yake faruwa, za ka ga lalura kala-kala, abubuwa gashi nan dai. Allah dai ya sa dai mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, kuma Allah ya ba mu ikon kyautatawa, sannan kuma Allah ya ba mu ikon rabuwa da iyayenmu lafiya. Wanda kuma iyayensu sun mutu, Allah ya kai rahama kabarinsu, mu kuma namu da suke raye, ya Allah, ya Allah ka ƙara musu lafiya, ka ba su tsawon rai, sannan kuma ya Allah ka ba su lafiya, ka yafe musu dukkanin zunubansu. Abin da zan faɗa kenan daga ƙarshe, da haka ni ce dai taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.